Labarun wasannin ƙwallon ƙafa. Kocin ɗin Chelsea na harin Aubameyang. Tarihi guda uku da Ahmad Musa ya kafa a Najeriya masu wahalar karyawa. Cristiano Ronaldo kuwa zai ci gaba da zama a Manchester United. Budurwar ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong ta ba da labarin makomarsa a Instagram. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkan ku da warhaka, barkan ku da sake kasancewa tare da wannan tasha tamu ta Sport TV 1, tashar da ke kawo muku labaran duniya da ɗumi su. Kada dai a manta, idan yau ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, ku danna alamar subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe da zarar mun ɗaura. Ga dai cikakken rahotanni. Kocin ɗin Chelsea na harin Aubameyang. Kocin Chelsea wato Thomas Tuchel ya ce a koda yaushe yana son ci gaba da wato kyakkyawar alaƙa ta kud da kud da Frank Aubameyang bayan zaman da suka yi a Borussia Dortmund. Rahotanni na nuna cewa Chelsea na matuƙar sha'awar sayan Aubameyang daga Barcelona kafin ranar rufe kasuwar wato 'yan wasa 1 ga watan Satumba. A watan Fabrairu ne Aubameyang ya koma Barcelona bayan ya saba wani wato mataki na wato ladabtarwa a Arsenal. Kuma Tuchel ya ce har yanzu yana da alaƙa da ɗan wasan bayan wato zamansu a Jamus. "Ban taɓa samun wata matsala da shi ba," in ji Tuchel ranar Juma'a kafin wasansu na gida da Tottenham ranar Lahadi ƙarfe 4:30 na yamma agogon Najeriya. Sai dai kocin ya ƙi yarda ya yi magana kan yiwuwar sayen ɗan wasan a wannan bazarar, amma kuma yana sha'awar yin magana a kan zaman wato da suka yi da shi a Dortmund, inda ɗan Gabon ɗin ya yi shekara 5 kafin ya koma Arsenal a shekara ta 2018. Arsenal ta sayi Aubameyang a kan fam miliyan wato 56 a watan Janairun wato shekara ta 2018, amma kuma saɓanin da aka samu a tsakaninsu saboda wato saɓa matakin ɗa'a da aka ɗauka a kansa, abin ya kai ga wato tuɓe shi a matsayin kaftin ɗin ƙungiyar, wanda a dalilin haka ya bar ƙungiyar a kyauta. An ruwaito kocin ɗin Arsenal Mikel Arteta na cewa yana fatan Aubameyang zai samu kyakkyawar wato tarba idan ya koma London saboda ya cancanci hakan. Kafin wasan Arsenal wato a gida da Leicester City ranar Asabar ƙarfe 3 daidai na wato rana agogon Najeriya, Arteta ya ce abin da wato aka yi an yi shi ne domin kare martabar ƙungiya da kuma ɗora ta akan wato godabin da ya fi dacewa. Ya ƙara da cewa Aubameyang ɗan wasa ne na daban, ya yi mana ƙoƙari sosai, ina fatan zai samu kyakkyawar tarba idan ya koma saboda ya cancanci hakan. Aubameyang mai shekara 33 ya ci ƙwallo 11 a wasan da La Liga wato 17 bayan da ya koma Barcelona a kakar da ta wuce. Chelsea ta sayi manyan 'yan wasa wato da dama a bana, cikinsu har da ɗan wasan Ingila Raheem Sterling daga Manchester City, da ɗan wasan wato Brighton Marc Cucurella da kuma Napoli Kalidou Koulibaly ɗan Senegal. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran duniya a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Tarihi guda uku da Ahmad Musa ya kafa a Najeriya masu wahalar karyawa. Ahmad Musa ya fara bugawa Super Eagles ta Najeriya wasa ne a ranar 5 ga watan Agustan shekara ta 2010, inda ya shiga wasa ne a canjin Mikel John Obi a wasan da suka doke wato Madagascar da ci 2-0 a wasan neman gurbin shiga wato gasar cin kofin AFCON na shekara ta 2012. Ya buga gasar AFCON wato guda uku wato a shekara ta 2013, Da kuma 2019 da kuma 2021. Ya samu nasarar wato lashe guda ɗaya a ciki, wato na shekara ta 2013, wato AFCON. Sannan ya buga gasar cin kofin duniya guda biyu, shekara ta 2014 da kuma 2018. Musa shine ɗan wasan da ya fi kowa zura ƙwallaye a ragar Najeriya a gasar cin kofin duniya da ya ci ƙwallo huɗu. Ya zama ɗan Najeriya na farko da ya ci fiye da sau ɗaya a gasar cin kofin duniya ta FIFA, bayan da ya zura ƙwallaye biyu a ragar Argentina a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2014. Ya kuma zama ɗan Najeriya na farko da ya zura ƙwallo a gasar cin kofin duniya ta FIFA guda biyu, bayan ya zura ƙwallo biyu a ragar wato Iceland a matakin rukuni na gasar cin kofin duniya ta shekara ta 2018. A watan Nuwamban shekara ta 2021 ya zarce tarihin Joseph Yobo da wato Vincent Enyeama na mafi yawan buga wasanni, wato da wasa 101. Ya zama ɗan wasa da ya fi kowa taka leda a Najeriya a halin yanzu, yana da wasanni 107 na ƙasa da haka. Duk dai a cikin rahoton namu za ku ji cewa wato budurwar ɗan wasan nan na Barcelona Frenkie de Jong wato ta bayyana makomarsa a Instagram. Budurwar fitaccen ɗan wasan Barcelona Frenkie de Jong ta yi watsi da labari a shafinta na Instagram game da halin da ɗan wasan yake ciki a kulob ɗin, kamar yadda Mirror ta ruwaito. Ana ci gaba da alaƙanta De Jong da barin Nou Camp, inda Manchester United da Chelsea ke zawarcin ɗan wasan. Akwai jita-jita cewa ɗan wasan na Barcelona baya yin farin ciki da yadda Blaugrana wato ke kula da shi, waɗanda ke shirye wato don sayar da ɗan wasan mai shekaru 25. Ƙungiyar ta La Liga an bayar da rahoton cewa ɗan wasan tsakiyar yana bin ta fam miliyan 17 a matsayin albashin da aka jinkirta albashinsa. Baya ga wannan, Barcelona na duba yiwuwar ɗaukar wato matakin shari'a kan kwantiragin De Jong a halin yanzu, inda ɗan wasan ya ƙi amincewa da rage albashinsa a Nou Camp. Sai dai budurwar De Jong wato Miki Kemene ta nunar da cewar wato shawarwarin da wato tashe-tashen hankula a ɓangaren ɗan wasan da 'yan Catalonia sun yi yawa. Budurwar ɗan wasan ta saka hoton bidiyon ma'auratan a cikin motar ɗan wasan tsakiya na Barcelona tare da cewa, "A halin yanzu muna rayuwa mafi kyawun wato rayuwarmu." Sannan ta ƙara tare da cewa an sami wani ɗan wasa mai daraja a Catalonia. De Jong ya shafe shekaru 3 a Barcelona, inda ya koma daga Ajax a shekara ta 2019 kan fam miliyan 74.4. Tun daga lokacin ya zama jigo a ƙungiyar ta Barcelona, inda ya buga wasanni 138 ya kuma zura ƙwallaye 13 a yayin da ya taimaka aka zura ƙwallaye 17. Ɗan wasan tsakiya na ƙasar Holland wato ya lashe kofin Copa del Rey a shekara ta 2021, wanda a halin yanzu ya zama kofi ɗaya tilo da ya ci a lokacin da yake a Nou Camp ɗin. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da kasancewa tare da labarun ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Duk dai a cikin labaranmu na yau za ku ji cewa Cristiano Ronaldo wato zai ci gaba da zama a Manchester United. Akwai yiwuwar ɗan wasan gaban Portugal Cristiano Ronaldo ya ci gaba da zama a Manchester United yayin da yake tare da yake wato raɗe-raɗin cewa yana sha'awar barin ƙungiyar ta Premier a bana. A cewar AS, wato ya zuwa yanzu ƙungiyar ta Red Devils ta ƙi shiga wato tattaunawa da duk wani mai son sayen Ronaldo mai shekaru 37, saboda ana kallonsa a matsayin wani muhimmin ɓangare na wato shirin ƙungiyar na kakar wasa ta 2022 da zuwa 23. Ɗan wasan ƙasar Portugal ɗin ya yi murabus ne saboda dole ne ya ci gaba da zama Da zama a Old Trafford, sai dai idan ko an yi wani abin mamaki a ranar ƙarshe ta kasuwar bazara, ma'ana wani muhimmin tayinsa. Za a iya cewa ɗan wasan ya kasance fitaccen ɗan wasan Manchester United a kakar wasan da ta wuce, inda wato ya zura ƙwallaye 24 a wasanni 37 da ya buga a dukkan gasa. Duk da rawar da ya taka, Red Devils ta ƙare a matsayin na shida a teburin Firimiya, wanda hakan ya sa wato ta kasa da samun gurbin shiga gasar cin kofin zakarun Turai a kakar wasa mai zuwa. Ƙungiyar ta ɗauki wato hayar kawo kocin wato ƙasar Holland Erik ten Hag a matsayin sabon kocin ta, kuma ana sa ran za a sake wato gina sabuwar ƙungiya a ƙarƙashin tsohon kocin Ajax. Sai dai duk da wato tsananin buƙatar da suke da shi na samun ƙarin ƙarfin gwiwa, ƙungiyar ta yi wato ƙoƙarin sayen 'yan wasa tare da wato samun 'yan wasa uku kacal a wannan bazarar. Rashin buga gasar cin kofin zakarun Turai wato da kuma wato babbar canza sheƙa ya sa Cristiano Ronaldo ya nemi barin ƙungiyar, sai dai United ba ta son rabuwa da tsohon ɗan wasan na Jamus. Bugu da ƙari kuma, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or sau biyar har yanzu wato bai sami wani kyakkyawan tayi daga wasu manyan ƙungiyoyin Turai ba. Chelsea, Bayern Munich da kuma Atletico Madrid ana alaƙanta su da neman tsohon ɗan wasan a cikin watanni 2 da suka gabata. An yi imani cewa Atletico Madrid za ta iya zuwa gurbin wato ɗan wasan na Portugal saboda an ce yana son yin aiki tare da Diego Simeone, sai dai ƙungiyar ta Sipaniya ta kasa miƙa tayin ɗan wasan. An yi imani Atletico Madrid ta gamsu da Alvaro Morata, wanda ya dawo daga aro a Juventus kuma ya ji daɗin wasannin share fage mai ban mamaki. Don haka ana sa ran Cristiano Ronaldo zai yi ƙasa a gwiwa ya taimaka wa Manchester United a lokacin da za su sauya sheƙa a ƙarƙashin Ten Hag. Ɗan wasan na Portugal ɗin wato zai yi wato sha'awar samun nasara a gasar cin kofin duniya ta shekara 2022 a ƙarshen wannan shekara. Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, kar a shafa, ana ci gaba da kasancewa tare da tashar Sport TV 1. Kar a manta a danna alamar subscribe, a danna ƙararrawar sanarwa. Gode.